Aure yana kawo arziki kamar yadda ya tabbata cikin ingantaccen hadisi. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce salafatun haqqun ala Allahi aunuhum. Mutane uku Allah ya alkawarin sai ya taimake su. Daga cikinsu zan kawo mahallu shahid. Ya ce annakihu alladhi yuridu afaf, wanda ya aure don ya kare kansa daga barna. Duk wanda ya aure don ya kare kansa daga barna, Allah ya yi alkawarin zai dafa masa. Jama'a, muna ganewa? Ba inda Allah ya mai alkawarin sai ya yi kuɗi. Akwai bambanci tsakanin wadatarwa da kuma yin arziki. Wannan duniya Allah ya tsara ta, wasu ba za su taɓa yin arziki ba ko da a kasuwa suke kwana. Haka Allah ya tsara. Wasu kuma Allah ya tsara sai sun yi arziki. Amma wadata fa, Allah ya baka yadda za ka yi. Allah ya yi alkawari cewa in ya kunu fukara, idan sun kasance talakawa ne, ba su da shi, Allah ya ce yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadata su cikin falalarsa. Can kuma ya ce annakihu allazi yuridu al-afaf. Sannan akwai tajarub, akwai tajriba. Tajriba shine experience. Misali, kamar ni da na auri mata ɗaya, shekara ɗaya biyu na ƙara ɗaya, shekara kamar biyar shida na ƙara ɗaya, shekara kamar huɗu biyar na ƙara ɗaya. Don Allah, ban da experience? Ban san abun ba? Wai sai a samu wasu a gidan rediyo, wasu na tattaunawa akan tara 'ya'ya da tara mata, kaza kaza. Kowa cikinsu matar shi ɗaya, 'ya'yansa biyu. Ai kaga jahilin abun ne, bai san abun ba.